Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Waye Macuci Suhaib ko Suhail, kashi na 19. Wanda marubuciya Saida Musa Dauda ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu ne YouTube, ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sosai shedan ya dinga yi mai huɗubar banza a fusace kanta, babu ko ɗigon tausayi ya haɗa kanta da jikin bango. Wani lafiyayyen uban ƙara Aisha ta saki, wanda sai da Suhail ya juyo tun daga ɗaki ya fito a ruɗe zai yi ɓangaren mom, a zaton shi ko ɓarayi ne suka shigo ɗakinta. Yana isowa falo ya ja birki ya tsaya, ganin yadda Suhaib ya haɗa kan Aisha da jikin bango babu ko imani a zuciyar shi. Wata irin ƙara da ƙarfi tare da nufar wurinsu ya hankaɗa Suhaib gefe guda har sai da ya gara kan shi da jikin bango. Bai bar shi haka ba sai da ya shaƙo kwanar rigar shi yana fisar da huci ya ce, "Kai mahaukacin ina ne? Kana tunanin cewa ana tsoron ka ne aka bar ka kake zaluntar baiwar Allah nan? To wallahi dole ka ɗanɗana kai ma ka ji a jikinka, ba za mu ƙyale ba, dole mu ɗaukar mata fansa." Don azaba Suhaib ya fara tsultsul da idanu har yana karkari kamar mai tari, amma ko alamar ɗar Suhail bai ji a ran shi ba illa daɗa shaƙo shi da yayi. Shi kuwa Suhaib in banda zazzaro ido kamar an tare burgu a rami da kuma uban tarin azaba babu abin da yake ji. Mom ce ta fito a ruɗe ita ma ta tarar da su a hakan, don tun daga ɗaki ta jiyo ihun Aisha. Salati ta saka ta ce, "Subhanallah, me nake gani haka ni Maryama? Yau wace rana ce idanuwana suke gane min babban tashin hankali a gidana?" Tana maganar tana nufo wajen su. Da isowarta ta riƙe rigar Suhail ta baya da ƙarfi, bata san sanda kuka ya ƙwace mata ba, ta wajen shi da ƙarfi tana cewa, "Kashe ɗan uwanka kake sanyi eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce ta taso mana haka?" Da kuma sakin wani sabon kuka mai cin rai. Jin muryar mom da Suhail ya yi ta bayan shi ya yi saurin dawo da shi normal hankalin shi da sauri ya cika Suhaib. Jikin shi na tsuma ya nuno Suhaib da hannun shi yayin da hawaye na bin kuncin shi ya ce, "Wannan shine abin da kake so ko? Idan abin da kake nema kenan to ka yi nasarar jefa zukatanmu cikin kunci. Bayan haka ma wace matsala ce kake nema da ba za ka bar zukatanmu su huta ba? Kawai yarinya mai mutunci ka zo ka tsane ta babu gaira babu dalili, ko so kake sai ka yi ajalinta ne?" Duk da irin tarin da Suhaib ke yi bai hana shi magana ba wannan karan. Yana yi yana mai da numfashin wahala ya ce, "Eh, na tsane ta, sannan kuma bana son na sake ganin ta a nan gidan." Murza wuyan shi ya yi da hannu ɗaya da dai wajen da brush ɗin shi ya shaƙo shi ya ɗora da cewa, "Ashe haka kake son ta ko? Haka kake son wannan maye yarinyar? Tun a lokacin da ta sallamar mana da farin ciki, amma da ta sallama wancan daƙiƙin kutun, wato kai ne ka ɗauka ko? Saboda ka raina ni da kana da ƙaramar hauka shine kake min haka ko? To tabbas sai ka biya kai ma abin da kai min." Ce ta daka musu tsawa take ce musu, "Ya isa wannan ja'in jan da kuke, ku faɗa min abin da yake faruwa a tsakaninku ko kuma na kira daɗin ku na faɗa mai halin da kuke ciki a gidan nan ya san irin zamantakewan ku." Mom kenan ta faɗa a tsawace lokaci guda tana sharar ƙwalla, kana ta sassauta murya ta ɗora da cewa, "Ban san me yasa kuke haka ba bayan da ba haka kuke ba." Saboda tsabar ɓacin rai magana Suhail kasawa yayi dan ya san muddin ya buɗe baki ya magana to fa dole sai kuka ya biyo baya. Tsantar kanshi yayi da nuno mata inda Aisha take da hannu ya ce, "Kalli momi." Bin inda aka nuno mata ta da kallo idanuwanta suka gani mata Aisha nashi nashi a yashe a ƙasa kamar kayan wanki, ga jini a goshinta na malala. Hankali ya tashe mom ta wajen Aisha da sauri don sai yanzu tunaninta ya bata cewa ɗan nata ya kuma halin nashi na cuta Da ya saba yi a kan wannan yarinya. Mom na isowa ta ɗago kan Aisha ta ɗora kan cinyarta don baƙin ciki ma kasa magana ta yi, hawaye fuskarta har kafewa yayi. Na gode wa Allah ma ba wani mummunan rauni Aisha ta ji sosai ba idan aka yi la'akari da yadda jinin ke zubowa a fuskarta. Ka rantse da Allah cewa rago aka yanka, sai ka matso kusa da ita sannan za ka fahimci cewa ƙaramin rauni ne ta samu. Da ƙyar Mom ta iya lalubo kalmar, "Ɗana, ɗauko min first aid box ka yi treating ɗin raunin nan kafin jinin ta ya gama zubewa." Jiki na kyarma Suhail ya nufi side ɗinsu don shi ya fi kusa da main falo a kan na Mom, don idan ya ce zai ɗauko a side ɗin Mom zai ɓata wasu mintuna kafin ya dawo. Kankace wani abu sai gashi ya dawo hannun shi riƙe da first aid box, ya yi wurin Aisha ya tsuguna gefe tare da dire box ɗin a gefe guda. Gyara ma Aisha zama Mom ta yi a jikinta, kana Suhail ya buɗe ya ciro dukan kayan aikin da ake buƙata ya fara wanke mata raunin. Saukar chemical ɗin a goshinta ne ya sa ta saki 'yar ƙara saboda raɗaɗi, ba ta san sanda ta rungumo Suhail ɗin ba, tana fidda ƙwallon azaba a zatanta ko ta rungumo. Body contact ɗin su ke da wuya suka ji wata muguwar kasala ta dira musu gabaki ɗaya, tsigar jikinsu ya tashi. Bari ma Suhail da ya ji ta riƙe shi sosai. Hakan ya haddasa mishi matsananciyar sha'awar da take hannun shi. Ya kama ɓari yana neman zubar da chemical ɗin bai sani ba. Sai da Mom ta lura da halin da ake ciki ta yi saurin karɓar kwalbar a hannun shi ta wurgo mishi a rara. A kunyace saurin ture Aisha sai daɗe shigewa jikinsa take cike da borin kunya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba zan miki treatment da zafi ba, kin ji ƙanwata? So da kin fara jin zafi ki faɗa min ko?" Sosai ta ji kunya ta kama ta, ita ma cike da kunya ta fara dafa ƙasa tana lalubo Mom har Allah ya yi ta kama hannunta ta faɗa jikinta. Sai da ya daidaita nutsuwar shi kane sake ɗauko kwalbar ya nemo auduga yana wanke mata a hankali, tana tsala ihu kamar ƙaramar yarinya har ya gama ya maida box ɗin side ɗinsu, daga nan kuma ya fito ya tarar da su su duka a falo. Ba tare da ya tanka ma kowa ba ya riƙo hannun Aisha zuwa waje. Da isowarsu ya buɗe front seat ya taimaka mata ta shige, sannan ya rufe murfin motar da ƙarfi irin ta wanda gaba ɗaya baya cikin nutsuwarsa. Kana ya zagayo ta ɗaya side ɗin ya zauna driving seat tare da yi wa motar key a 360 ya fice ya bar gidan. Gudu suke sosai a kan titi kamar za su tashi sama, haka yake ta tuƙi yana ƙetare dokokin tuƙi don sai cusa kai yake yi duk inda traffic ya tsayar da su. Allah sarki, Aisha bata san dawan garin ba don ba gani take yi ba, balle idanuwanta su gane mata irin tuƙin banza da yake da yayin nata yake yi. Ita dai ta rufe idanuwanta kawai, wasu hawaye ne suke zubo mata a fuskarta yayin da haushi, tausayin kanta da kuma tsanar macucin yayan nata ke daɗa ɗarsuwa a ranta. A duk duniya ba ta jin za ta iya yafewa macuta guda biyu da suka shiga rayuwarta suka yi ma rayuwarta mummunan illa. Ita dai tsakaninta da su sai dai Allah ya isa, don cutar da ita da suka yi ya wuce mizanin da za ta iya yafe ma ɗaya daga cikinsu. Wani lokacin idan ta zauna takan tsinci kanta da tambayar kanta cewa waye macuci a cikinsu, amsar da ke biyo baya shine dukansu macuta ne. Duk da tuƙi yake amma rabin hankalin shi na kanta. Sai da suka yi tafiya mai ‘yar tazara kana ya karyo kwana da uban gudu don sai da ya ba da ƙura ilahirin wajen. Aisha kuwa sosai ta razana ta saki ƙara a zatanta ko mummunan hatsari ne suka yi. Amma ganin wani babu alamar abu ya shafi lafiyar su ya sa ta saki ajiyar zuciya a hankali, kasancewar zuciyarta ya ɗan samu sauƙi. Gogon naka kuwa yana ƙame a gaban mota kamar wani basarake ba tare da ya fito ba balle ya taimaka mata ta fito. Sai da ya yi wasu 'yan awanni kana ya ji zuciyar shi ya yi sanyi kamar ƙanƙara. Jiyo da fuskar shi kan Aisha, zuciyar shi cike da fargaban abin da zai faɗa mata. Ya ce, "Aisha, har yanzu ina barar soyayyarki kuma ba zan daina ba.
Yaushe za ki amince ki amshi ƙoƙon barata? Na miki alkawari da yardar Allah ba za ki taɓa da na sani a kaina ba. Sosai maganar da ya faɗa ya dake ta a zuciya, ina ma za ta iya buɗe baki ta ce mishi tana son shi, amma kuma dole ne ta danne son da take mishi a ranta saboda gujewar wulaƙancin ɗa namiji da ta sani cewa ba wani daraja ne da ita ba idan duk mijin da zai aure ta. Ta yaya za ta iya dakon ƙaunar da take mishi? Yaushe ne zuciyarta za ta daina bugawa a kan shi? Tunaninta dai zai daina gushewa a duk lokacin da take kusa da shi. Ta yaya za ta iya cire soyayyar da ta mata mummunan kamu lokaci guda ba tare da ta shirya ba? Wannan tambayar kenan take makanta a duk sanda ya Suhail ya zo mata da batun soyayya. A fili kuma ƙurawa windo ɗin side ɗinta ido ta yi kamar wata lafiyayya, sai da ta ji ya kuma magana a karo na biyu ya ce, "Kin yi shiru, ke nake sauraro ƙanwata." Da sauri ta maida fuskarta inda ta jiyo muryar shi, cikin rawar murya ta ce, "Har yanzu ina kan bakata, ina mai baka haƙuri da ka janye maganar nan saboda soyayya tsakanina da kai ba shi yiwuwa." Duk da dai ya tsammaci hakan daga gare ta, amma bayana gaban shi yankewa ya faɗi ba. Cikin bugawar zuciya ya ce, "Menene rashin yiwuwar nashi? Ni ɗin ne ba kya so ko kuma ban dace da ki karɓi tayin soyayya ta ba?" Shiru ta mishi, ita ɗin ma gaba ɗaya zuciyarta bugawa take kamar ba za ta ce komai ba. Can kuma ta ce, "Duk da dai ban san yaya halittar ka take ba, amma a kulliyomin zuciyata tana haskaka min cewa kai ɗin namiji ne da babu macen da za ta so ta yi tarayya da ba za ta so ta yi tarayya da kai ba. A ɗan zaman da muka yi da kai na fahimci cewa kana da kyakkyawan halayya, da wuya a samu kamar ka. Ni kaina dole ce ta sa nake nisanta kaina da duk ɗa namijin da ya tunkaro ni da kalmar soyayya." Cewa ya "Dakata Aisha, ba na son jin komai daga gare ki. Da a ce maganganun da kika faɗa a kaina har cikin zuciyarki ne, to da na tabbata babu tantama ba za ki furta kalmar ki a gare ni ba. To me yasa za ki yaudare ni da daɗin baki bayan kuma ba sona kike yi ba?" Za ta kuma magana sai ta ji ya buɗe ƙofa a zafafe ya fice ba tare da buɗe mata tata, ita ma ta fice, ya kulle ƙofofin tare da yi ma motar ki. Duk abubuwan da yake yi da hannunsu na sarƙe da juna. Sai da ya gama kana ya ce, "Oya mu je please, mu ƙyale wannan abin ya yi gaba." Ya faɗa tare da wucewa gaba tana bin shi a baya kamar raƙumi da akala, har suka iso bakin wani tangamemen gate ɗin makaranta. A gefen gate ɗin kaɗan akwai wani madaidaicin signboard an rubuta da tangama-tangaman manyan haruffan Turanci kamar haka: School of Handicaps, Jos Plateau State. Kai tsaye suka shige gate ɗin makarantar da yake sabon waje ne a wajen Suhail, ya sa shi tambayar mai gadin cewa ofis ɗin shugaba yake nema. Babu ɓata lokaci gateman ɗin ya rako shi har zuwa ofis ɗin shugaban makarantar. A daidai bakin ƙofa mai gadin makarantar ya mishi sallama zai koma kenan. Suhail ya ciro 3,000 ya miƙa mishi. Gateman ya amsa da ‘yar fara'a yana godiya har ya bar wajen da suke. Bai daina ganin yau Allah ya tsaga da rabon shi ba. Tafiyan shi ke da wuya Suhail ya knocking ƙofar ofis ɗin yana jira a bashi umarni. Daga ciki ne aka ce a shigo. A sanye murɗa handle ɗin ƙofar ya buɗe suka shige ciki shi da Aisha. Shi kuwa shugaban makarantar ya ƙura musu ido shigo nasu ido saboda baƙon fuskokin da ya gani, sannan kuma babu alamar da ya nuna ɗaya daga cikin masu shigowar musaki ne. Har su Suhail na suka ƙaraso suka zauna a kujerun da ke facing ɗin shi ba tare da ya ɗauke idon shi a kansu ba. Ganin kallon yayi yawa ne Suhail ya ce, "Barka da yallaɓai, yaya aka ji da fama da jama'a?" Cike da tarin jin nauyin irin kallon da yake ta aika musu, uwa uba kuma babban kunya da ya lulluɓe shi, ya shafa suman kanshi cikin inda inda ya ce, "A lafiya lau, lafiya lau wallahi, jama'a ai arziki ne." Sai da suka gama gaisawa sosai kana shugaban makarantar ya ce, "Me ke tafe da ku? Ni ina ta fatan dai lafiya Ko ba wata barna ɗalibai na suka muku ba, saboda a kulliyomi ina kashe cases da dama a kansu, don da yawa cikinsu sun fiye gagara, musamman ma ɗalibai masu gamawa da kuma mabiyansu. Ya ƙare maganar tare da ƙure su da ido, yana son jin daga gare su don kore zargi da yake yi akan ɗaliban shi. Guntun murmushi ya yi don sai da ya bayyana kyakkyawan haƙoran shi, kana ya ce, "Yallaɓai kenan, ko kaɗan ba case ya kawo mu nan ba." Ya nuno Aisha da hannu ya ce, "Wannan ita ce ‘yar uwata, sannan sunanta Aisha, sabuwar ɗaliba na kawo maka, but ban sani ba ko za mu samu admission a makarantar nan." Da mugun mamaki mutumin ya ce, "Admission fa ka ce, malam? Anya kun karanta signboard ɗin makarantar nan kuwa? A gaskiya malam, sai dai ku yi haƙuri, don makarantar nan ta nakasassu ne, ba ma lafiyayyu admission a makarantar nan, idan ba so kake su dinga cutar da bayan Allah ba, ba tare da sanin mu ba, dan akwai wanda ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana. To ya kake tunanin za mu iya ba da gudunmawa ta wajen cutar da su?" Sosai Sale ya fahimci abin da mutumin yake nufi, kenan a zaton shi cewa Aisha tana gani bai yi wani mamaki ba, don ba abin mamaki ba ne, don duk wanda ya ga Aisha idan ba ya san ta ba ne zai iya rantsuwa da Allah cewa tana gani, musamman ma idan ta ƙura ma mutum ido ba za ka iya cewa ita makauniya ba ce. Wallahi ba abin da kake tunani ba ne yallaɓai, don wannan ita ma tana ɗaya daga cikin nakasassu, makauniya ce ita, amma ta kalar halittar daban ne, don sai ka zauna da ita ko kuma ka lura da ita da kyau za ka fahimci hakan. Ka taimaka mana ta samu gurbi a makarantar nan domin inganta rayuwarta. Maganar karanta signboard kuwa tuntuni mun san da cewa makarantar nan ta nakasassu ce kawai, shi yasa ma muka zo mu rajista, shi yasa ka ga mun taho da ita, don kuwa muna tabbacin cewa za ta bi doka da ƙa'idojin makarantar nan, ba za ta tsallake duk wata doka da aka kafa mata ba, da fatan ka fahimce mu. Duk maganar da Suhail ya faɗa yana ganin tamkar daɗin baki yake mishi, musamman ma yanda lokaci guda kuma haɗuwar farko Suhail yake ta yaba halayen shi ba tare da tunanin ko fuska biyu gare shi ba, musamman ma ba wani sabon abu ba ne a wajen shi, saboda ya saba jin irin wannan yabo daga bakin mutane da dama. Sai da ya zauna shiri yana nazarin kalaman Suhail tare da kuma kan Aisha, wanda ya tabbatar mishi da cewa Suhail gaskiya yake, ita makauniya ce. Kana ya yarda ya musu registration tare da rubuto mishi adadin kuɗin da ake biya ga sababbin ɗalibai. Cikin ikon Allah Suhail ya clearing komai, sai da ya roƙa kan yana son a bar ta ta yi je ka dawo ba kwana ba. Allah shugaban makarantar a nan kuwa ya amince. Daga nan za ta fara karatu a JS1, ɓangaren makafi aka bata, da yake kowanne daga ɓangaren su na makafi daban, kurame daban, sannan na guragu da kutare daban, sun san ba shi yiwuwa iya haɗa su waje ɗaya saboda bambancin lalura, ba lallai ne su iya fahimta ba. A bakin ƙofar ajin su Aisha suka tsaya, Suhail ya cika da mamakin yadda malamin da ke ajin yake koya makafin karatu cikin hikima da dabara. Ƙwalla ne ya ji yana ƙoƙarin zubo mai saboda tausayin bayin Allah nan, wai a ce baka da ido amma kuma Allah ya yi maka basira yadda za ka iya karatu babu ido. Ina ga mai ido kuma da ya sakaci da karatun shi? Tambayar da ya bar wa kanshi amsa kenan shugaban makarantar ya ja shi zuwa fannin kurame, ya ga yadda wata malama take musu nuni da hannu kuma. Yara sun saki, sai dai ka ji yara sun saki tafi sosai. Duk da dai bai san dalilin tafin nasu ba, a yanda ya ga wata yarinya tana washe baki, kowa na binta da ido, yana gane cewa malamar ta yi tambaya mai wahala ne.
Ɗalibar ta amsa mata, ikon Allah, karatun kurma sai kurma, iko sai ilahi, sarkin da bai da na biyu, shi kaɗai ne Allahu Samad. Wannan karan kasa ɓoye hawayen shi yayi sai da suka samu daman zubowa. Ganin haka ya sa shugaban makarantar ya riƙo hannun shi zuwa ɓangaren guragu da kutare daga yadda bayan Allah suke rayuwarsu ba tare da tunanin komai ba, ba su damu da lalurar da ke jikinsu ba. Hakan ne ga an buga musu break, kowa ya fito yana faman dangwala kafa, masu jan mazaunai na yi, masu tafiya da hannu na yi, suna dafa ƙasa da tafukan hannunsu suna ihu za su je yin break. Wani ƙaramin yaro ya ga ya fito ƙarshe ya karɓo abinci a gaban shi, kafar shi da kafar shi ya amfani da ita yana ci har ya gama aka kaɗa musu ƙararrawar komawa ajinsu. Jikin Suhail a matuƙar mace, babu abin da yake sai hamdala ma Allah da ya halicce shi sannan ya yi shi cikin bayan shi lafiyayyu. Da ƙyar ya jan ƙafa suka bar area classes ɗin. Shugaban makarantar na mishi nasiha da ya daɗa raunana mishi zuciya. Da ƙyar Suhail ya iya yin sallama da shugaban makarantar suka nufi mota da Aisha. Tare da yi mishi alkawarin zuwa gobe Aisha za ta fara zuwa makarantar. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaban insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.